Rukayya kenan. Wallahi baki da son zumunci. Rabon da ki zo gidan nan tun muna baƙin tarewa.
Yanzu Yusra kina da bakin cewa wai ni bani da son zumunci.
So nawa ina zuwa gidanku ba ku nan, sai dai in iske gida rufe.
To in dai kin ce bani nan baki canka daidai ba. Amma in kin ce shalilan Umma bata nan to na yadda. Saboda tana zuwa makaranta, amma ni dai kusan kullum ina gidan nan.
Gashi dai kin zo.
Na wanke laifi.
To kin yi ƙoƙari.
Wai ina Umma da Abba ne?
Wallahi Umma ta je unguwa, Abba kuma bai dawo daga wurin aiki ba.
To Allah ya maido shi lafiya. Zaman gidan nan ko da yaushe cikin aiki kake, ga baki kuma ga sana'a, shi ya sanya ba a zama sosai.
Wallahi ni na ga sai rama kike yi.
Yusra kenan, ba komai. Kin san yanayi ne.
Gaya min me yake faruwa?
A'a, ba wani abu wallahi.
To lafiya.
Bara ki ga in zo in koma, Umma ta ce ka in daɗe.
To shikenan.
Ga saƙo ta ce a ba Abba da Allah.
To insha Allahu idan Abba ya zo zan ba shi saƙo. In kuma Momi ta riga shi dawowa zan ba ta. Sai ta aje mishi.
Wai kun yi hutun makaranta ne?
Wallahi an yi hutu.
To Allah ya taimaka.
So ba shi ne aure ba.
Hello?
Hello?
Sweetie na. Ina wuni, ina gajiya.
Lafiya lau, to ya jarumar tawa take?
Lafiya lau, ya kake? Ya gajiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To ina fatan dai kana kula min da kanka.
Sosai ma, to ya soyayya ta?
Lafiya lau, masoyi na kenan.
Ina kika je haka ne nike jin hayaniya?
Wallahi ina nan, kaga Umma ta aike ni.
Ina?
Gidan Alhaji Kabir.
Wani Alhaji Kabir kenan?
Eh, yayanta ne ai.
Ok, na gane wanda kike ban labari ko? Amma dai kin tafo.
A'a.
Me yasa?
Kaga wallahi ban dawo ba, ina kan hanya. Har yanzu ban samu a daidaita ba, ina tsaye dai ina ta duddubawa.
To da zaki ban dama, da na zo na ɗauke ki duk inda kike.
Da kwa na yi farin ciki sosai, abin ƙaunata.
Ina fatan ganin ki a cikin farin ciki a kowane lokaci.
To duk wanda na tsaida ma sai ka ji sun ce wai ba hanyar su kai ba, wata kuma in ga ta cika da mutane. Gani nan dai ina ta diddibawa.
To bari in baki ki ci gaba da diddibawa ko?
Ni dai ka zo ka ɗauke ni.
Kin sako?
Ni dai ka zo ka ɗauke ni dan Allah.
To ga nan zuwa yanzu yanzu nan zan zo in ɗauke ki.
Da gaske?
Allah kawai.
To na gode, kai kaɗai fa nake jira.
Ni ma ke kaɗai nake son gani yanzu.
Allah ya kawo mun kai lafiya.
Allah ya ban mani ke masoyiyata.
Ke na gode.
Wai, ‘yan mata a dangare.
Aminu na kenan, samari a dangare.
Ki fa yi haƙuri. Wallahi wani ɗan aiki ne tsida ni masoyiyata.
Kai dan Allah, me na wani bani haƙuri, kar ka wani damu, ni zan baka haƙuri saboda aiki ma na saha ma ko?
Ban ce haka ba. Aikin fi ƙarfin ki sa ni aiki.
To shikenan. Ka yi haƙuri. Ba abin da zan ce sai godiya tare da fatan Allah ya baka kuɗi masu albarka kuma ya ƙara buɗi har ka siya mana mota ma kafin auren mu.
Amin. To yanzu dai ya kamata mu tafi saboda kada Umma ta jiran ki, ko ba haka ba?
To shikenan, duk yanda ka ce haka za a yi.
Haka ma na ce. Bismillah ga.
So ba shi ne aure ba.
So ba shi ne aure ba. So ba shi ne aure ba. So ba shi ne aure ba. So ba shi ne aure ba.
Lafiyar Rukayya wasu irin ƴar iskar yarinya ce. Don uban tun ɗazu ba na aike ki bane, me yasa baki raba da wuri? Ina kika tsaya?
Wallahi Umma, da na je Baba Alhaji bayan dawo bai na wurin aiki aka ce.
Kina can dai kin tsaya shi
To Umma, ai man aikin gafara. Dan Allah ba zan ƙara.
Ke dai kika sani mutum ya banza, mutum ya wofi.
Dan Allah Umma, ki yi haƙuri.
Maza ki tashi ne ki bani wuri ko yanzu in zane maki jikin ki. Tashi. Ki tashi na ce. Ki tashi ki ban wuri kawai, ki ban wuri, ba abin da za ki gaya.
So ba shi ne
Shirya zan tafi makaranta.
So ba shi ne aure ba.
Kaga wani shagwaba shagwaba kike yi, yake faruwa ne haka?
Kwana 2 ban ga Abba ba.
Allah sarki, yarinya tana missing daddyn ta. Shi ma da muka yi waya kai ki tambaya. Ina my daughter, ina my daughter, na ce lafiya lau, ta je school.
Na kira wayan shi ban samu ba, busy.
Maybe to kin san ko meeting ko.
To bara in ce saboda kada in yi latti. Na manta ranar da Rukayya ta kawo saƙo. Ta ce in ji ummarta. Eh, a ba abinci.
To. Yanzu ya school kenan.
Zan wuce kada in yi latti.
Akwai sauran kuɗi a cikin kuɗin da na ban miki?
Ban da kuɗi.
Bari mu gani ko akwai ko 5,000 baki ko? Ki riƙe. Take care of yourself, my daughter. 5,000 ko?
So ba shi ne aure ba. So ba shi ne aure ba.
Kin san wani abu, ƙawata?
A'a, sai kin faɗa.
Ni fa wallahi ba san Salim nake ba.
Me yasa?
To ta ma za a in so shi bayan na san zuciyarki cike take tab da ƙaunarsa?
Tabbas Salma, baki yi ƙarya ba. Ina son Salim, amma Salim ba ta ni yake ba, ta ke yake yi.
Dakata dan Allah. Dan Allah ya sa ki daina yi min wannan abu, wallahi zuciyata ba ta so.
Nesa, kada fa ki manta da cewa duk abin da kake so, ka so ma ɗan uwanka shi. Ki yi haƙuri.
Haka ne, amma ki sani wallahi ba zan taɓa son Salim ba. Salim yana so na, ke kuma kina son shi, ni kuma ina da wanda nake so.
Ba ni son kina faɗa wannan magana.
In dai na gaya miki ina da wanda nake so. Yanzu sai ki daina wannan magana kawai mace.
So ba shi ne aure ba. So ba shi ne aure ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wallahi ayyukan ne suka yi man yawa, shi ya sanya
Wanda irin ayyuka ne suka miki yawa? Allah rufe man baki. Sharar da wanke-wanken ne kaɗai da zaki cikin gidan nan su ne suka yi miki yawa.
Sai da na gyara ɗaki na sharo shi.
To daga gyaran ɗaki sai gyaran tsakar gida fa. Wallahi Rukayya kin rena ni. Kawai reni ne ya shiga tsakanina da ke.
Dan Allah ki yi haƙuri.
Ki ni dan Allah rufe man baki. Kawai ki yi abin da na sa ki tun kafin raina ya ɓaci cikin gidan nan, Rukayya.
To mama, ki yi haƙuri. Sanda dawowa, Umma. Umma, ruwa zan sha.
Yanzu gidan nan ba ruwa kuma kike zaune, duk ga jarakuna nan, ba za ki ɗauka ki fita ki je ki samo ruwa ba? Duk girman gidan nan a ce ba ruwa, yarinyar nan ba ruwan da za ta sha gidan nan kenan. To zaman me kike yi?
Babu famfon ne, he na can wajen gari.
To ai ko ma dai ina ne kin tashi ki je ki ɗebo ruwan nan, ai ga jarakuna nan dai ga abin ɗiba ko?
Dalla tashi sai ki ɗibi ruwa. Ki ɗakuna ki ɗauki babu ki je ki sa mata ruwa ta sha, ki ɗebo ruwan gidan nan komai sai kin cika shi yau. To aikin me kike da ba za ki ɗibo ruwa gidan nan ba wai? To je kin ciko ɗan lele.
Ahmed, wai kaga abin da ido na ke gani?
Menene idan kake gwada maka?
Kamar Rukayya a gidan ruwan can.
A Rukayya kuma gidan ruwa? Ko dai tuwo ne a idan ka baka lura da abin da kake gani ba.
Ahmed gida. Rukayya.
Na'am, Aminu na.
Lafiya na ganki anan?
Wallahi Umma ce ta aiko ni in ɗiba mata ne ruwa.
Ba damuwa.
Kai ne da ranar tsakiya haka?
Wallahi mun je wani guri na ni da Ahmed. An gan shi can.
Allah sarki, ina gan shi. Ahmad, kuna da ji da abotan nan taku, yana da kirki.
Umma ta ce idan ba ki sauri kika kawo kika turo kuran nan ba, idan ta iske sai ta miki masiyacin gudu. Ni kuma kin ga tafiya ta.
Rukayya, dama ke ce zaki ɗibi ruwan baki faɗa min ba?
Ka yi haƙuri masoyi.
Dakata. Bari in sa a kai muku ruwan kawai.
A'a, don Allah ka bar shi. Ba komai, zan tura da kaina in kai.
A'a. To zan je in kai da kaina. Tun da dai baki amince ba.
To shikenan, na gode.
Mu je. Da Allah je ka shago. Ga nan zuwa zan.
So ba shi ne aure ba. So ba shi ne aure ba.
Sannu.
Yawa Rukayya.
Aminu na, ka yi ƙoƙari wallahi.
To ba dole ba.
Na gode sosai, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin. Rukayya.
Kuma Allah ya ban mu tare.
Amin. Rukayya.
Na'am.
Roƙon da zan maki. Dan Allah idan hakan ta ƙara faruwa da ki, ki gaggawa sanar da ni. Domin idan kika ƙara kuskuren fitowa da baro ki ibi ruwa da kanki, to zan ce baki ma zuciya ta adalci ba.
Haba, ba komai, kar ka damu kanka dan ɗaukar ruwa aikin fa iyaye ne, kuma ka san lada ake samu.
Duk da aikin iyaye ne, Rukayya, dole zuciya ta kishin abin da take so.
To so kake kai kaɗai ka ringa kwashe ladan, ni ba na samu?
Ne ba ce ba, amma idan kika kira ni na zo na taya ki kwashe lade, ai za mu samu lada tare. Kuma na san za ki soma masoyinki ya samu lada wajen Allah.
Gaskiya, saboda an ce ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka.
Abin da kake so.
Me nake gani?
A in umma. Sani umma, ina wuni?
A'a, ni ba umma ka bace, tashi, tashi, miƙe, miƙe tsaye. Eh, lallai kam. Ke kuma maza ki wuce cikin gida, yau ni da ki ne wallahi. Ashe ba ke kika ɗebo ruwan ba. Dole rufe min baki ki wuce.
Haba umma.
Ka tashi daga nan, idan baka tashi ba zan sa kafa in shure ka. An nema mai katon kai, dole wuce ka ba mutane guri.
Na ƙara ganin ka ƙofar gida.
Allah ya kiji ki.
Ba amin ba. An nema mai katon kai, dan Allah wuce ka ba mutane guri. Na ƙara ganin ka ƙofar gida.
Allah ya kiji ki.
Ba amin ba, amin ba, amin ba. Na ƙara ganin ka ƙofar gida. Na ƙara ganin ka ƙofar gida.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Aminu. Aminu.
Ahmed.
Ya.
Lafiya da wallahi.
Ya ake ciki?
Ya na tuban same ka ba.
Wallahi na gama jiran gajiran jiran ka ne kawai sai na fita, ina da wani ɗan uzuri da zan gabatar, ni ma sai na tafi wurin. Shi yasa ma baka same ni ba. Ya ganka kuma kamar kana cikin wani yanayi haka. Me ke damun ka ne?
Wallahi Ahmed, lafiya lau. Amma mura ce da yake ɗan damuna, musamman idan aka ce dare yayi. Wallahi bacci ma sai ya gagare ni.
Ba ya kamata ka je ka ga likita gaskiya. Nan bai kamata a ce ciwo da daddare ba yana damun ka, kayi shiru ba kai wani abu a kai ba.
Gaskiya ne.
Yawa, abin da ya kamata
Kuma ni ma ina ƙoƙarin haka. Insha Allah zan je in ga likita.
To ba damuwa, hakan ya kamata.
Wannan mura gaskiya tana matsa min sosai.
Allah ya kai mu lafiya. Wai a wurin bebin nan taka, Rukayya. Sai ka gama mu ƙara yin magana ba.
Rukayya tana nan lafiya lau.
To komai dai lafiya lau yana tafiya yadda ya kamata ko?
A lafiya.
To alhamdulillah, ai haka ake so.
Masha Allah.
To lafiya lau, ni ma bari dai in barka saboda ni ma ina son in je wurin ƙaunata, saboda bai kamata a ce ku kaɗai ke yin ƙaunar nan ba mu shiru ba wani abin da ya kamata ba. Gaskiya.
Abokina kenan. To Ahmed, Allah ya kiyaye.
Amma
Ba damuwa, sai ka dawo din, idan ka dawo mun haɗu.
Ba damuwa, Allah ya Allah.
Insha Allah. Na gode ƙwarai.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Ba gajiya.
Alhajin baya nan ne?
Aku gashi kin yi sa'a. Yayan naki gaskiya baya nan. Yana wurin aiki.
To mu shiga daga ciki mana.
Ciki ina? Ni wallahi sai wanda kika ga na zo nan na yi ma ko kina shigowa gidan nan gaba ɗaya na gidan gaba ɗaya wari yake yi. Wari. Ban san ba ko baki wanka, amma ni ɗakin nan ya gidan nan ya ishin da wari daga shigowanki. A ba wannan wani irin abu ne. To yayin naki baya nan gaskiya. Baya nan. Saboda haka in zaki jira shi kina iya tsayawa daga nan waje. In kin ga ya shigo sai ki zo ki gaisa da shi.
Ai Hajiya, wannan cin mutunci
Dan a nan dai babu gidan wurin zaman ki a cikin gidan nan. Da Allah ki wuce. Awa da Allah. To za a gaya mashi.
Sai an jima.
Allah ki dai dinga wanka. Ni ban son kazamai suna zo man gida gaskiya. Awa wannan wani irin abu ne.
Ba shi ne aure ba. So ba shi ne aure ba.
Oh, ‘yan nema ba kya jin magana.
Da mun yi kyau fa. Ba ki ƙara ƙunshi ne ba?
A ɗan daga hannun magani. Kai kai kai.
Zan kai ki ke ma a yi maki.
Ai ni ko ina son a yi min wannan abun. Gaskiya wannan wai hannu yake yin shi koko?
Hannu ke shi kuma zai maki kyau.
Allah na Ni tsohon tsohon an riga an jiga ta fata ta yi yaushi aka yi min wannan ai sai a ce na ruɗe.
Sosai ma. Ba da tsoho da yaro duka ana yi fa.
To tsaya ki ji, kin san ma abin da ya fi burge ni ma wanda dai ma in zan ce ina da sha'awar shi. Da ƴan kunnen nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a. Iko Allah. To wannan ba kawai a gidan kuma yau.
Ai.
Wai ban Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Na ga sai wani harara take.
Ashe ma ba ƙauya.
Ha. Ah, dada. Wannan ba kawai shi ta ne.
In kuna shegantaka ku ni ku daina sa ni a ciki. Ina tsakanin ku ne.
Wai dada nan har shi zai ce min wai ba ƙauya. Dan Allah dube man shi, wai shi nan dan birni.
Yo mene?
Da kunshin ki da kitsan ki da awarwaran ki da dan hannun ki da zabban ki. Ba wasu zako yan kunnen
Salamu alaikum. Dada, ai sai ki gaya mata duk garin su akwai namiji kamata.
In ban ce maki ƴan ƙauye ba, wa zan ce mawa?
Kaga, ba na cikin irin wannan shirin na kuke na. Ni bari ma in tashi.
A'a, ba tashi zaki yi dada. Yanzu dai ina abinci na yake?
Abincin ka yana nan a cikin
Dube shi daga shigowa kamar a titi, abinci da abinci.
A to ai an gaci.
Kamar ɗan kama yaran.
Ita kanta da ta zo dada, da ki bata abinci ta ci ba.
Yau kuma abinci Allah na ci. Yau da gobe kayan Allah komai gudun
Bari ni dai in je. Yana kicin ko?
Eh, ka shiga, yana nan cikin wannan ɗakin, sai ka ɗauki.
Ai da Ni da ta sa
So ba shi ne aure ba. So ba shi ne aure ba.
Ai duk laifin wacce muguwar yarinya ce wallahi. Kuma ni da ke ne cikin gidan nan wallahi. Sai na ga me raba ni da ke. Yarinya kuma kin raina arzikin mutane da wani kanta cin haihuwa. Yarinya ba kya jin magana kowa, kin raina mutane, wallahi ni da ke ne.
Wayyo Allah mama me kuma.
Yarinya kuma kin raina arzikin mutane da wani kanta cin haihuwa. Yarinya ba kya jin magana kowa, kin raina mutane, wallahi ni da ke ne.
Wayyo Allah mama, me kuma na yi?
Me kika yi? Ni ma kike tambaya? A tsabar rashin kunya taki har ta kai haka? Za ki gane kwaranki wallahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Baba, sanda zuwa.
Wanke wanke ake? Raba ko?
An gode.
Sannu da zuwa.
Baba, ina yini?
Lafiya lau.
So ba shi ne aure ba. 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 So ba shi ne aure ba.
Ai ƙawata, an yi gaya sai wani nishaɗi kike, ga kwalliya kin caɓa, sai ka siyo wata amarya.
Amarya kuma? Yaya Muhsin yau yake dawowa, ya kammala digiri da masters ɗin shi, zai dawo gida, shi yasa kika ga ina ta farin ciki.
Muhsin?
Ko kin san shi ne?
A'a, ban san shi ba, ta yaya zan san shi? Kawai dai sunan ne ya tuno min da wani abu.
Wani abu kuma?
Na taɓa yin saurayi mai sunan shi, wanda nake matuƙar ƙauna. Ina tsananin son sa. Amma wata rana.
So ba shi ne aure ba. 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 So ba.
Yanzu ko sai a ce in auri wani ba kai ba. Na Allah, ya za ka yi?
Salma, kin san ma ai ba zan yadda ba.
Me yasa ka ce haka?
Saboda irin soyayya da ƙaunar da ke tsakanina da ke.
Kawai dai ka faɗa don ka ji daɗi.
Haka ma ne. Salma, ya kamata ki tashi mu je club, mu yi dancing, mu sha abin sha, mu enjoy life ɗinmu.
Kuma fa haka ya kamata.
Kai na biyar da mazaunawa soyayya.
A haka muka ci gaba da soyayya da shi. Tun abin baya damuna, har ya zo yana damuna. Wata rana. Ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Ashe daman baka ƙaunata, wallahi Muhsin ka bani mamaki. Ban taɓa zaton haka daga gare ka ba wallahi. Dan Allah, Ka bar ni in tafiya ta don Allah.
Ba Salma, me yasa za ki faɗi haka? Nan fa babu kuwa daga ni sai ke, babu wani mahaluki da zai ga abin da muke aikatawa.
Musin, ashe dama ba ka Babu irin roƙon da ban masa ba akan kada ya keta min haddi. Amma sai da ya keta min haddi. Wai bayan haka zai dawo yana ban haƙuri, wai in yafe masa, in manta. Ta ya zan manta? Ta ya zan yafe masa? Bayan ya keta min haddina, ta ya zan yafe masa?
Yi haƙuri ƙawata, ashe haka maza suke maciya amana. Allah dai ya fice mu tsaka mai wuya, ki yi haƙuri.
Haka ne ƙawata, amma ba duka maza suka taru suka zama ɗaya ba, kamar yadda mu mata ba mu taru muka zama ɗaya ba.
Haka ne, ki yi haƙuri amma.
Kin ga ƙawata, tashi kawai mu je class.
So ba shi ne aure ba. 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 So ba shi ne aure ba.
Sannu baba.
Yawwa, Rukayya.
Sannu baba. Sannu baba.
Ba na sauran ruwan nan in sha.
Sannu baba.
Yawwa Rukayya. Rukayya. Kin ga mahaifiyar nan taki tun da ta fita ba ta dawo ba. Saboda haka ki tashi, ki tafi ki gaya ma Hajiya Ladan ba ni da lafiya.
To baba.
Kin ji? Kar ya ki daɗe.
To.
So ba shi ne aure ba. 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 So.